Allahu Akbar. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin kallon yadda Lilin Baba da kuma Ummi Rahab tare da Aminu J Town da kuma waɗansu waɗanda suke gaba da Adam A. Zango suka dai kai masa ziyara, wanda daga bisani dai aka yi sulhu, aka yafi juna, aka yi raha cikin aminci. Tabbas mun san idan muka sako muku wannan cikakken bidiyon, abin zai gagarumin matuƙar burge ku a irin yadda aka gudanar da wannan sulhun. Ta tabbata dai sulhu alkhairi ne. Sannan kuma daga ƙarshe za mu ƙara sako muku cikakken bidiyon yadda Aminu J Town shi ma ya bayyana farin cikinsa da kuma jin daɗinsa. Shi yasa muke so masu sauraro don Allah da kuma na sharing na wannan bidiyo domin ƴan uwa da dubbannin al'umma su kalli wannan bidiyon. Amma masu sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakken wannan bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon wannan cikakken bidiyon irin ziyaran da aka kai. Allahu Akbar, rayuwa kenan. Sai dai ta tabbata dai za a gudanar da sulhu nan dai kamar yadda kuke gani, wato fitaccen jaruman nan ce, wato Ummi Rahab, wacce da a baya suka samu saɓani da Adam A. Zango, har Lilin Baba ya zo ya aure ta. Amma kun ga cikin hukuncin Ubangiji, Lilin Baba da kuma Adam A. Zango sun shirya. Haka zalika ya ɗauko Ummi Rahab ya kawo ta har zuwa gadon asibiti, inda dai suka yi wa Adam A. Zango jaje da kuma fatan alkhairi. Inda kuna ganin jarumi Adam A. Zango shi ma dai ya cika da murna, domin tabbas wannan abin ya gagarumin matuƙar faranta masa rai, kuma kazalika ya ji daɗi, domin ya riga da sun cewa tabbas sulhu alkhairi ne, kuma ana buƙatar a yi sulhu kafin mutum ya mutu, domin idan mutum ya sake yana gaba da juna ya mutu, to fa tabbas akwai babban tashin hankali ranar gobe kiyama. Inda kamar yadda kuke gani, Ummi Rahab da Lilin Baba da kuma haddasa Aminu J Town da dai sauran waɗanda ba sa ga maciji da Adam A. Zango, dukansu Lilin Baba ya haɗe su a guda, ya ce su je su duba Adam A. Zango, sannan su nemi yafiya tare kuma da gudanar da sulhu a tare.
Ba takura wai a cewa an takura wai da mutane. Gashin dai ɗauka sai wanda ya ga cewa na zubar da mutunci na ba na yi ba wani musulmi ɗan uwana haƙuri.
Ba komai ba ne, ba komai ba ne, ba komai ba ne.
Wallahi, wallahi. Ire-iren waɗanda na san da samari ko ni ko su babu damar nan ba zan bari ta wuce.
Allah baka lafiya.
Insha Allah, insha Allah.
Allah baka lafiya baba. Allah baka
Wanda ya ga mota ya san cewa Idan ba dama ne Allah ya
Wallahi. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne boss, wannan gaskiya ne boss, wannan gaskiya ne boss, wannan gaskiya ne.
Alhamdulillahi, yau mun je asibiti domin duba Adam A. Zango sakamakon accident ɗin da ya samu a tafiyar shi daga Kaduna zuwa Kano. Yau mun je mun duba shi a asibiti. Wato jama'a, dalilin sa zan muku wannan bidiyo shine a wajen wannan dubiya akwai abubuwa da suka faru guda biyu, akwai na bakin ciki, akwai na farin ciki. Abin da ya faru na bakin ciki shine, a yi haƙuri, duk da an ce min Aminu kar ka posta wannan bidiyo, amma zan posta ne saboda ina buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na bakin ciki, ina kuma buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na farin ciki. Zan fara da abin da na gani na bakin ciki. Abin da gani na bakin ciki shine halin da muka ga Adam A. Zango yana ciki. Gaskiyar magana, Adam A. Zango ya yi accident kuma ya jigata, kuma Allah ya jarrabe shi ya ji ciwo musamman a kan shi. Da wannan muke roƙon al'umma masoya Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa yana da irin albarkar da Allah ya sa a bakin shi, da mu fito mu taya Adam A. Zango addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya sa kuma wannan kafara ne, Allah kuma ya tsayar haka. Da wannan nake roƙon masoya Allah, masoya Annabi, masoyan Adam A. Zango da ku fito ku taya Adam A. Zango addu'a. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk da yana matuƙar ƙoƙari wajen ya ɓoye wa masoyan shi irin girman abin da ya same shi saboda kar ya ɗaga musu hankali. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk masoyin Adam ya fito ya mai addu'a, ba mu san bakin wa yake da alkhairi ba. Abin da ya faru na farin ciki kuma shine an ɗauki tsawon shekaru ba a ga maciji tsakanin Adam A. Zango da Lilin Baba sakamakon wani ɗan saɓani da ya shiga tsakani. Amma sanadin wannan accident ɗin da ya faru da Adamu, Lilin Baba da ya gani ya yi tattaki kuma ya jagoranci mutane da dama saboda a je a gaida Adamu, wanda sanadin wannan gaisuwa yau an yi sulhu, an gaisa, an yi mu'amala mai kyau, an yafi juna, wanda dukkanmu da muka je gun mun ji daɗi. Akwai Boloko, hadimi ne ga Adam A. Zango na tsawon shekaru, shi ma wata saɓani ta gifta tsakaninsu.
Sanadin wannan abin da ya faru da shi, Lilin Baba ya ɗauki Boloko ya kai shi har gun Adamu. Ya ba shi hannu ya ce a gaisa Adamu a yafi juna, duk abin da ya faru kuskure ne da kuma rashin fahimta wanda kuma ko kai da waye saɓani na iya shiga, haka Allah ya so. Allah kuma ya sa sanadin wannan abin da zai faru da kai shine sanadin da Allah zai daidaita ka da kowa. Boloko ya ce an yafe wa juna, wannan abin ya mana daɗi. A yau mun je asibiti da Lilin Baba da Adam A. Zango da Boloko da sauran al'ummar da suke da saɓani da Adam A. Zango ta ɓangaren Lilin Baba. An yafi juna, an kuma yi musabaha, an yi kuma mu'amala mai kyau wanda mu ya mana daɗi. Sanin kanmu ne cewa Lilin Baba na da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Adam A. Zango. Haka Adam A. Zango yana da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Lilin Baba. Amma sakamakon abin da ya faru an ɗauki tsawon lokaci ba a ga maciji. Amma saboda kyan hali na Lilin Baba, ya ga cewa Adamu ga abin da ya same shi, ya kamata in ajiye duk abin da ya faru tsakanina da shi in zo in jajanta mai, saboda ni ma Lilin Baba ina tuka mota kuma ban fi ƙarfin Allah ya min irin wannan jarabawan da ya masa ba. Lilin Baba ka kai mu kira ka gwarzo, kuma wannan abin da kai shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. A duk lokacin da kake mu'amala da mutum, ko da kuna da saɓanin abin farin ciki ya same shi, ka jajanta mai ko in ce ka taya shi farin ciki. Haka akasin haka ya samu na bakin ciki, ka je ka ajiye wannan matsalar da ke tsakaninka da shi ka jajanta mai. Lilin Baba ya yi abin da ko Allah subhanahu wata'ala yana son haka, annabi ma yana alfahari da mutumin da yake iya ajiye duk wani saɓani ya zo ya sa a yi. Wato ko yau mun yi farin ciki, Sazisu ya je, Alfazazi ya je, Lilin Baba ya je, ni ma na je, Yariman zamani su iya zifa da sauran al'umma duka. Lilin Baba ya kira mu daga Abuja ya ce ku taso ku zo mu je mu gaida Adam A. Zango. Musamman kai Aminu, kowa ya san irin saɓanin da ke tsakaninka da shi, so nake ka je ka bashi haƙuri. Lilin Baba ya gaya mun, kuma mun je mun aiwatar da abin da yake so, kuma abin da Allah yake so ne. Allah ya saka wa Lilin Baba da alkhairi. Adam A. Zango Allah ya bashi lafiya, Allah ya basa lafiya, Allah ya saka fara ne. Wannan shine.
Allahu Akbar. Ba sauraro, da farko dai kun saurari irin kalaman da Adam A. Zango ya yi wa su Aminu J Town, sannan kuma daga ƙarshe dai kun saurari irin shi ma kalaman da wato Aminu J Town ya yi, da kuma irin abubuwan da suka je suka riska, da kuma farin ciki da jin daɗi da murna da suka yi akan wannan sulhu da su gudanar tsakanin Adam A. Zango da kuma sauran jarumai waɗanda suka jima suna cece kuce a tsakanin su. Wanda tun lokacin da Ummi Rahab ta samu saɓani da mai gidanta, kwatsam kawai sai a Lilin Baba ya zo ya yi wuf da ita, abin da ya ƙara hura tashin hankalin. Amma kuma kun ga cikin hukuncin Ubangiji, saboda salon wannan hatsari da Adamu ya yi, ya janyo sanadiyar shiryuwarsa da Lilin Baba da kuma Ummi Rahab ga kuma Aminu J Town. Tabbas dai mun san wannan bidiyo ya gagarumin matuƙar faranta muku rai, domin duk wani musulmi a duniya zai so ya ga ana sulhu. Duk wanda baya son sulhu to fa tabbas wannan ba cikakken musulmi ba ne, domin sulhu alkhairi ne. Rashin yin sulhu kuma to fa tabbas sabanin hakan ne ranar gobe kiyama, domin duk waɗanda suka sake suka mutu suna gaba da juna, to fa tabbas za su fuskanci mummunar sakamako matuƙar ba su daina ba kafin mutuwa ta riske su, domin mutuwa babbar wa'azi ce. Kun ga Adam A. Zango kamar yadda shi ma yake faɗa akan cewa tabbas Allah akwai abin da yake nufi da shi da ya kare shi daga wannan hatsari, domin duk wanda ya ga yadda motar su ta yi kwasa-kwasa ba zai taɓa tunani akan cewa a cikin wannan motar akwai wanda ya rayu ba. Amma kun ga cikin hukuncin Ubangiji babu wanda ya rasa ransa, face sai irin ƙananan ciwuka da suka ji. Muna roƙon Allah da Allah ya ci gaba da haɗa kan kawunansu, sannan muna roƙon Allah da duk waɗanda suke gaba da juna, muna roƙon Allah da Allah ya sanya musu shiriya a cikin zukatansu su yi sulhu kafin mutuwa ta riske su, domin sulhu alkhairi ne, gaba da juna kuma babban tashin hankali ne. Muna roƙon Allah tare kuma da jan hankali al'umma, dan Allah kada a bari a ringa gaba da juna, ko da ko wani irin laifin mutum ya maka, kawai ka ƙaurace masa ne, amma kuma ku dinga gaisa, kada ka sake ka ce za ka riƙe shi a rai da sunan gaba, domin gaba kwata-kwata ba ta da asali, ba ta da tushe a cikin addini. Amma sulhu tana da asali da kuma tushe a cikin addininmu, domin sulhu alkhairi ne.